Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Babban jojin Kano ya koka kan yadda ake samun karuwar ƙananan yara suna aikata muggan laifuka a Kano a wata ziyara da ya kai gidan kangararrun yara. Ita ma dai lauyan nan mai zaman kanta 'yar gwagwarmaya ta ce karuwar ƙananan yara a wancan gida na da alaƙa da yadda aure ke yawan rabuwa da kuma yadda yaran suke tasowa cikin rashin galihu da kataɓus. Garin daɗi na nesa, mijin baturiyar nan Suleiman ɗan shekara ya ce duk da kayan alatun da ke Amurka kullum yana kewar unguwarsa ta shekara. A yayin da wata kotu ta yanke wa wata uwa da ‘yarta hukuncin zaman gidan kaso ko zaɓin tara bisa yi wa ‘yan sintiri tsiwa, shi kuwa shugaban ‘yan bijilanti na ƙofar na isan nan wato Lakwado ya shigo Inda Ranka, sai a saurare mu don jin hanzarinsa. Waɗannan da ma wasu na nan tafa a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Tarbiyya dai aba ce mai mahimmancin gaske, musamman ma dai wajen rainon yara manyan gobe domin su taso su zama masu amfani da kansu da ma al'umma baki ɗaya. Na san mai sauraro zai zuba ido ya kuma zira kunne domin jin dalilin yayi labulen shirin da wannan batu. Amma kafin nan, Yusuf Bala Abdullah ke muku sallama a daidai wannan lokaci. Burin dukkanin iyaye shine 'ya'yansu su tashi cikin kyakkyawar tarbiyya da kulawa, domin dai zamanto sun zama al'umma na gari wanda su ma a nan gaba za su yi alfahari da kansu da ma waɗanda suka samar. Domin dai al'umma ta zamanto ta barranta daga lalacewa da kuma koma baya, da kuma ɗora al'umma kan gwadaban da ya dace. To amma dai wasu yaran ba samu irin wannan tarbiyya ba, sakamakon galiban iyayensu da suka rabu dutse a hannun riga suka koma wajen kakanni. Daga nan ne tarbiyya take shiga halin haula'i, wasu kuma an samu taɓarɓarewar tarbiyyar ne a gaban iyaye bisa wasu al'amura da suka faru marasa daɗi, wasu kuma halin shagwaɓace da dai sauransu. Allah subhanahu wata'ala ya shirya mana zuri'armu da haula, tsare mu daga faɗawa mummunan yanayi. Makasudan buɗe labulen shirin da wannan batu shine batun wani jan hankali da kuma hannunka mai sanda da tsohon shugaban ƙasar nan Olusegun Obasanjo ya yi na cewar ƙasar nan za ta iya faɗawa ƙangi da tasku da ibtila'i na Boko Haram a nan gaba matuƙar ba a samu kan da garki ba. A cewar shugaban ƙasa Obasanjo, aƙalla ƙananan yara sama da miliyan 20 ne suke gararan ba a ƙasar nan ba tare da zuwa makaranta ba. Wanda Obasanjo ya alakanta su da cewar idan aka zuba wa abin ido, to waɗannan yara ka iya haifar da gagarumin matsala fiye da wacce aka fuskanta a baya. Sai dai kuma a daidai lokacin da Obasanjo ke wancan magana, shi ko babban jojin jihar Kano Justice Nura Sagir Umar ya farga domin ko ya nusar da al'ummar Kano da ma gwamnatin Kano kan gagarumin barazanar da jihar Kano ka iya fuskanta a nan gaba. Bayan wata ziyara da Nura Sagir Umar babban jojin jiha ya kai gidan kangararrun yara a nan Kano. A zuwansa ne ya fuskanci inda ake samun karuwar ƙananan yara ɗauke da muggan laifuka da suka haɗar da fashi da makami, garkuwa da mutane da ma kisan kai da ma dai sauran manyan laifuffuka. Justice Nura Sagir Umar ya koka matuƙa kan yadda ƙananan yaran ke ci gaba da cin alwashi. Galiban fuskokinsu babu annuri sannan kuma babu nadama a zuciyoyinsu, wanda ya alakanta hakan da babban barazana da jihar Kano ka iya fuskanta a nan gaba, musamman la'akari da irin karuwar ƙananan yara da ke shiga manyan laifuka a faɗin jihar Kano. Baba Jibo Ibrahim shine kakakin babbar kotun jiha a nan Kano, ya yi ƙarin bayani kan kalaman Nura Sagir Umar.
Gaskiya abin yana da ban tsoro kuma yana da razani ganin irin halin da muke ciki a musamman wannan al'umma tamu, da ganin yaran irin halin da yaran nan suke ciki, domin yara ne ƙanana waɗanda shekaru 10, 11, 12, 13, 14, highest shine wanda zaka samu ɗan shekara 15 ko 16 a wannan. To yaro da bakinsa zai faɗi abin da ake zargi ko ake ganin cewa ya aikata. Kuma idan ka ji labarin nan, laifuffuka ne da manyan laifuffuka da ƙananan laifuffuka duka wanda zaka samu yaran nan sun yi. To kaga babu shakka wannan al'ummar tamu wato tana cikin garari wanda ya kamata ba wai hukumomi kawai ba, mu kanmu wato magidanta ya kamata babu shakka a ɗauki mataki wanda zai daƙile faruwar irin waɗannan abubuwa.
Ita ma dai lauyan nan 'yar gwagwarmaya wato barista Badiha Abdullahi Ma'az ta bayyana barazanarta da fargaba kan karuwar matasa waɗanda suke shigowa jihar Kano ko ta wace hanya, har ma ta yi tsinkaye cewar idan ka je railway da ma sauran wasu muhimman gurare da ake barin su a buɗe saki ba ƙaidi, za ga yadda tarin ƙananan yara ke kwana a wannan waje.
Har ma wani gida aka buɗe na musamman a nan Kano da ake biyan naira 50-50 ake kwana. Wanda kuma galiban waɗannan ƙananan yara ba 'yan asalin jihar Kano ba ne zuwa suke. Har ma ta ƙara tsinkaye kan yadda rabuwar aure tsakanin iyaye ke haifar da gagarumin naƙasu wajen samun yara masu gurɓatattun tarbiyya.
Wannan abin ya kiɗima ni da na ga wani shi yana cikin masu manyan laifi, za a mai da su ɗaki, yana gaya masa in ya fita to ya nemi guduma, shi sunansa kenan, ya je ya gaya wa babarsa ta kwantar da hankalinta, ba fa a babban prison yake ba, a na yara yake. To irin wannan ai kaga dama zuciya ta bushe, ta ƙeƙashe, ta tafi inda girmanta bai kai ba. Gwamnati ta farka, ta fito da tsare-tsare masu mahimmanci, masu amfani, duba waɗannan yara da ake haihuwa, walau a almajirai, walau 'yan wasu garuruwan, akwai 'yan Bauchi, akwai 'yan Katsina da suke zuwa su kama guri su zauna.
To ba iya hirar da aka yi da barista Badiha kenan ba, sai a kasance da mu a shirye-shiryenmu na gaba. Allah Ubangiji ya shirya mana zira'a. To amma dai har yanzu muna kan batun tarbiyya. A ranar Larabar da ta gabata ne muka kawo muku labarin wani matashi mai suna Garba da aka yi wa lakabi da Fir'auna ɗan ƙofar na isa, wanda ya shigo ya kuma zargi shugaban 'yan sintiri da yankin, wato Abdullahi Zubairu Lakwado, da cewar ya masa fafa lolo ta hanyar kama shi tare da karya shi, sannan kuma ya ƙwace masa kuɗi. Har ma mahaifiyar matashin ta koka kan yadda take ganin an takura wa jikan nata. To amma dai a wancan lokaci mun shaidawa mai sauraro cewar za mu tuntuɓi shugaban 'yan sintiri Abdullahi Lakudu don jin hanzarinsa da ma jin dalilin da ya sanya ya yi wancan matashi taka zumar mugunyar kaza. To a yau dai Lakwadan ya bayyana inda ya bayyana inda ranka cewar ya yi mamaki mutuƙa da jin kalaman wancan matashi, kasancewar suna zarginsa da aikata mugun halaye na wajen siyar da kayan maye, domin ku an kama shi da tarin sholisho da ƙwayoyi yana siyarwa da ƙananan yara da ma sauran al'ummar wannan yanki. Ya ma ƙara da cewa so huɗu rigi suna kama shi tare da miƙa shi wajen 'yan sanda. Amma abin mamaki sai gashi wannan matashi ya shigo ya fafaɗi maganganu a kansa wanda bai ji daɗinsa ba.
A taƙaice wani abun ba haka yake ba. Wato a gaskiyar magana, abin da aka same shi da shi, akalla mun kama shi ya kai so huɗu, wanda kowa ya riga sani a unguwar Ƙofar Na Isan nan cewar shi ne wanda ke sai da sholisho, yake sai da ƙwaya, yake sai da irin madarar sukura ne, ƙwayoyi dai haka dai, abubuwan da suke haukatar da yara. Lokacin da muka kai shi police station zuwa na farko kenan, mun kama shi da sholisho ya kai guda 40 da wani abu. A yanzu haka nan muna da sholisho ya kai wajen guda 50 da wani abu. Akwai kuma ƙwaya tablet haka daban-daban, kala daban-daban, su kai guda 100. Duk gaba ɗaya nasa ne, kuma a bayanansa zaka ji inda yake bayanin cewar yana siyarwa kuma yana sha.
Abdullahi Lakwada kenan, shugaban 'yan sintiri na unguwar Ƙofar Na Isa. To Allah Ubangiji ya sanya mu dace. Yanzu kuma sai kotun majistiri mai lamba 54, inda kotun ta aike da wata uwa da 'yarta zuwa kurkuku ko kuma zaɓin biyar tara bisa samun su da yi wa 'yan sintirin yankin su tsiwa. Wakilin Aminu Abdu Bakano ma yana da ci gaban labarin da ma wani.
'Yan sanda ne da ya sa gurfanar da matan a gaban kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ibrahim Mansur bisa kunshin tuhumar haɗa kai domin aikata laifi da tsoratarwa da kuma cin zarafi, wanda ya saba da sashe na 79 da 397 da 399 na kundin Penal Code. Mai gabatar da ƙara barista Aminu Kawu ya buƙaci a karanto musu kunshin tuhumar, inda jami'in kotun Muftawa Aminu Ɗanbatta ya karanto musu kuma sun amsa laifinsu. Kotun kuma ta yanke musu ɗaurin shekara ɗaya ɗaya akan kowane laifi ko tare naira 10,000 10,000 akan kowane laifi. Haka kuma an sanya musu yarjejeniyar zaman lafiya na tsawon shekara 3, idan kuma sun saba kowannensu zai biya naira 500,000 biyar. Tun da fari ana zargin su da cewa jami'an sintiri na unguwar ya sayi mutunci lokacin da suke aikin su, yayin da kuma ake zargin suna mara wasu matasa da ke sayar da kayan maye baya.
Kotu.
A wani labarin kuma, daga dai wannan kotun aka yanke wata mata, wato Hassana Hassan, hukuncin ɗaurin wata takwas takwas ko tare naira 30,000 da kuma ɗaurin wata 8 babu zaɓin tara. Ana da zargin Hassana Hassan da Alasan Ya'u bisa kushin tuhumar haɗa kai da taimakawa masu garkuwa da mutane da ɓoye masu laifi. A nan ma dai mai gabatar da ƙara barista Aminu Kawu ya buƙaci a karanto musu ƙunshin tuhumar, inda jami'in kotun Muhammad Zakirai ya karanto musu. Ita kuma Hassana nan take ta amsa laifinta. Shi kuma Alasan Ya'u ya musanta, hakan yasa aka yanke mata hukuncin. Shi kuma aka aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 29 ga watan 12 na wannan shekarar domin sake gabatar da shi. Ana da zargin su da kaiwa masu garkuwa da mutane abinci lokacin da suka garkuwa da wani matashi mai suna Muhammad Ismail. Suka kuma kai shi wani gari mai suna Yola da ke jihar Jigawa, kuma suka nemi kuɗin fansa har naira miliyan 30.
Kotu.
To an gaida Baka Noma, da kuma rahoton ka ne za mu leƙa ofishin 'yan talla ƙarƙashin Alhaji Aminu Bello.
Marabanku. A yau ne sashin Freedom Radio da ke lura da kafafen sada zumunta na zamani ya lalubo muku matashin nan mai suna Suleiman, ɗan asalin Fanshekara, wanda ya tsallaka zuwa can ƙasar Amurka bayan da wata baturiya mai suna Janene ta zo ƙasar nan ta yi da shi yau shekaru kenan. Ta kuma aure shi. A yanzu haka dai yana can Amurka yana ci gaba da tsinkar fure tare da masoyiyarsa Janene. Wakilinmu Bashir Sharfaɗi ya tattauna da Suleiman Fanshekara, wanda ya masa ƙarin haske kan yadda yake kewar unguwarsu Fanshekara da jihar Kano, har ma ya fasa kwai guda tara tsinana. Na cewar a yanzu fa abokansa da ma sauran al'umma na yi masa text suna ce masa ya samo musu turawa, ko da tsofaffi ne ko ma dai 'yan rabbana ka wadata mu za su aura, don su ma dai su samu su tsallake kamar yadda ya tsallake.
Duk ran da ka bar ƙasar ka, dole ne sai ka ji kana kewar wasu abubuwa da dama. Saboda ko ni yanzu haka idan na zauna ina kewar kawai ni in ganni a Fanshekara, ni in ganni a Najeriya, ni in ganni da mutanen mu na gida Hausawa. Akwai masu tura mun saƙon na neman musu baturiya. So waɗannan ma suna da yawa sosai.
To ba iyakar hirar da aka da Suleiman Fanshekara kenan ba, sai a ziyarci shafinmu na YouTube a ranar Asabar domin kallon cikakkiyar hirar da aka da Suleiman ɗin. To wannan kenan. Yanzu kuma sai labarin wata uwa wata ta hau kujerar naƙi kan sulhun da aka yi musu tsakaninta da hukumar tsaro ta farin kaya, wato Civil Defense. Tun da fara dai wannan mata ta zargi wasu jami'an Civil Defense ɗin da zargin kashe mata ɗanta ta hanyar buge shi da motarsu lokacin da suka biyo motar gwangwan. Wakilin Abraman Hamis na Madina yana da ci gaban labarin.
Mahaifiyar marigayi Dauda Ibrahim Abba, Hafsatu Ibrahim, ta ce da fara lamarin yana hannun 'yan sanda ana bincike, amma daga bisani hukumar ta nemi a yi sulhu, inda aka saka musu rana suka zauna da shugaban hukumar ta Civil Defense Adamu Idris Zakari, amma da mamakinta sai kawai aka ba su 300,000 su yi wa marigayin sadaka.
Lokacin abin yana station ana ƙoƙarin yadda za a yi a ce an ɗauki mataki a kansu, sai suka je suka ce dan Allah dan Annabi ba sa so a je kotu, suna so mu zo a yi sulhu da su, abu ne da ba zai gagara ba. Saboda haka muka ce to mashin din da ya lalace an yi estimating za a gyara shi 50,000, kuma shi yaro wanda ya ji ciwo za su ba shi 100,000, mu kuma da yaron mu ya mutu za su ba mu 300,000 madadin yaron da ya rasu ke. Ni yanzu taimako nake nema dan Allah dan Annabi, wanda zai iya taimaka min a taimaka min, saboda yaron nan wallahi shine rayuwar. Wallahi yanzu kannansa guda huɗu suna nan a gida ba sa zuwa makaranta.
A nata ɓangaren hukumar ta tsaron farin kaya Civil Defense, mai magana da yawunta DSC Ibrahim Idris Abdullahi ya ce sun yi iya ƙoƙarin su wajen ganin an kyautata wa iyayen marigayin. Har ma bayan kammala sulhun suka ba da wasu kuɗaɗe domin a yi masa sadakatul jariya.
So wannan zama an yi shi ne da mahaifin yaron da ainihin wan mahaifin shi wannan ban Allah da ya rasa rayuwarsa a matsayin wanda yake shine wakili za a tattauna da shi. Kuma an yi wannan zama ne da ofis ɗin kwamandan ɗinmu, iyayen wannan bawan Allah da ya rasu suka amince cewa su ba su suke a biya su diya ba, sun yafe sakamakon wannan haɗari da aka yi ɗansu yaron su ya rasa rayuwarsa. Ka amince da haka cewa za a ba su zambar kuɗi naira 300,000, kuma suka amince cewa za su karɓi wannan kuɗi a matsayin abin da za su yi amfani da shi na yi masa sadakatul jariya.
Tun da fara dan iyayen Ali Ado da Dauda Ibrahim Abba ne suka zargi wasu jami'an Civil Defense da bige matasan da mota lokacin da suka bi motar gwangwan ta hannun da ba nasu ba a titin bypass tun a watan Agustan da ya gabata. Lamarin da ya yi sanadiyar rasa ran Dauda Ibrahim, Ali Ado kuma ya samu karaya.
To Allah Ubangiji ya daidaita. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Salim Salisu. Salim Salisu dai shekararsa 26 ne a duniya, ya kuma game da lalurar laka. Bayan kuma an masa aikin lalurar laka a asibitin ƙashi na Dala akan kuɗi naira miliyan 1.800, sai kuma aka ce wai hanjinsa ya fashe, sai kuma an ciko naira 300,000. Haka ne sanya mahaifiyar wannan yaro Salim, da ita ce take ta kaiwa da kawowa a kansa, ta ce fa ƙarfinsu ya ƙare ba kuma yadda za su yi, da haka ta shigo da takardarsa take roƙon ku ya bayan Allah da a taimaka wa Salim da wannan kuɗi naira 300,000 don aje a ci gaba da kula da shi a asibitin ƙashi na Dala. Har ila filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Maryam Sha'ibu. Maryam Sha'ibu dai tana neman naira 36,000 a matsayin kuɗin da za a yi mata gwaje-gwaje sakamakon lalura da take fama da ita. Sai kuma takardar wata ɗaliba da ta nemi a sa kai sunanta. Wannan ɗaliba ne tana shekarar ƙarshe ne a kwalejin FCE da ke nan Kano. Sannan kuma kuɗin registration naira 18,000 sun tsaya mata. Da haka wannan baiwa Allah ta shigo da takardarta ta FCE take neman ku taimaka mata da wannan kuɗi naira 18,000 domin ne ta samu ta kammala karatunta, da fatan za a tara agaza musu baki ɗaya. Baki ɗaya kuma abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Zinira Garba Baban Ladi, sai kuma Ahmad Salisu Bacirawa.
Abraman Hamisu da Madina da Abraman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada ni da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdullah nake cewa da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya. Allah ya sake sada mu da alkhairinsa, amin summa.